Muna haɗa ido sai muka cafke, muka yi raha aka tafi. Ba dai wani abu ne da aka abin na aji Your Excellency a kwana biyu Jafar ka gudo, ni ma na ce a to ai Your Excellency. Ya ce mun na gudu, na ce ni ma na ce ai kaga koro ne, ya ce ba shi ya koro ne. Wato irin waɗannan dai maganganun dai na raha. Abu ne dai da kamar yadda Bahaushe yake cewa ka ci musu mugun gamo. To shine zan ce abin da muka yi, ya je a tawagar abin nan wato ɗan takarar shugaban ƙasar su na jam'iyyar APC, ni kuma na je wajen a matsayina na ɗan jarida, wato wannan wajen da ake gudanar da tarurruka, shugabanni na ƙasashen duniya yawanci sukan zo su yi magana a wajen, domin waje ne da idan ka zo kai magana duniya za ta ji ka. So bayan an gama taro a wajen ma na so na yi tambaya, shi ne wa shi ɗan takarar shugaban ƙasar tambaya da ta shafi abin da ya sa na gudu ita wannan ƙasa, da kuma yanda bai ba da ƙarfi a cikin ƙudurorin da yake so ya gabatar, bai ba da ƙarfi kan harkar yaƙi da rashawa ba. So irin wannan tambayoyin nake so na masa, na alakanta abin da yanda aka yi har na zo nan ina gudun hijira a ita wannan ƙasa ta Birtaniya. Amma ban samu wannan damar ba. Bayan an fito daga wajen taro, an gama taro, muna haɗa ido sai muka cafke, muka yi raha aka tafi. Ba dai wani abu ne da aka abin na aji Your Excellency a kwana biyu Jafar ka gudo, ni ma na ce a to ai Your Excellency. Ya ce mun na gudu, na ce ni ma na ce ai kaga koro ne, ya ce ba shi ya koro ne. Wato irin waɗannan dai maganganun dai na raha, ba wai abin nan wasu maganganu aka yi na abin nan ba. Duka duka tsayawar tamu da muka yi ba tafi minti 1 zuwa 2 ba, amma ba wani abu da aka ce gaskiya har yanzu dai yanda dai ake haike. To amma matsayin mu na musulmai, kuma a matsayin shi na shugaba, dole in ka gan shi, tunda ba faɗa kuke yi na doke-doke ba, a lokaci yara ne suke faɗa na doke-doke, tunda mun kai manzalin da ba wani ne zai zo da wani ba, to dole in aka haɗu dole a yi musabiha a matsayin mu na musulmi bisa koyarwa addinin musulunci.